Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Maryam Liman, wanda muke kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa. A yau ma mun zo muku da wani muhimmin abu wanda zai amfanar da mu ya kuma faɗakar da mu kuma ya nishaɗantar da mu. Amma kafin sannan, muna so ku fara danna mana subscribe, like and share, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode. To, a yau mun zo muku ne da dabarun yanda za ka yi ka gano idan mace tana son ka da gaske. Da yawa yakan kasance wasu mazan suna soyayya ne da mata, amma ba su da tabbacin irin son da suke musu, suna son su da gaske ko ba sa son su da gaske. To, yau mun ɗauko muku topic ne akan yanda za ka gane mace tana son ka da gaskiya. Wasu mazan sukan shiga ruɗani akan rashin ganowa cewa da gaske matan da suke so da aure su ma suna son su. Sukan shiga ruɗani wajen rashin gane haka. To amma gano soyayyar mace ba abu ba ne mai wuya, sabida ita mace in dai tana son ka bata iya danne irin soyayyar da take maka. Kuma mace in dai yaudarar ka take, bata iya zurfafa yaudara, nan da nan ake gano ta. To ga hanyoyin da zaka bi wajen gane tabbacin macen tana son ka ko bata son ka. To, da farko dai, idan kana so ka gane mace tana son ka, hanyar farko shine idan ka shiga wata jarabawa ta rashin lafiya. A duk lokacin da ka shiga jarabawa, ka samu jarabawa ta jarabta ta rashin lafiya, ya zamana ka sanar da wadda kake so, in dai tana son ka, zata yi nuna damuwarta sosai a kai, zata tausaya ma abun har ya zamana ita ta dinga ji kamar dama ace ita take rashin lafiya, ko kuma ita ma ya zamana tana jin kamar ita ce bata da lafiya. Ko da kuwa ba kai ka sanar da ita ba, waninka ne ya sanar da ita cewa baka da lafiya, zata damu da haka. To, idan kuwa kaga akasin haka, aka sanar da mace cewa baka da lafiya, ko ka gaya mata baka da lafiya, kaga bata damu ba, to gaskiyar lamari ba son ka take ba. Ko da kuwa da wasa kai mata cewa baka da lafiya, to fa dole zaka ga wannan damuwa. In dai tana son ka, dole zaka ga wannan damuwa a tattare da ita. Amma in dai bata son ka, ko da gaske baka da lafiya ne, to ba za ka taɓa ganin damuwarta akan hakan ba. Wannan ne abu na farko. Abu na biyu shine, a duk lokacin da ka shiga matsala ta rashin kuɗi, to zaka ga in dai har wadda kake so ta san da matsalar, zaka ga ta shiga damuwa sosai ita ma. Ko da ace bata da kuɗin da zata ɗauka ta baka, to zata bi wasu hanyoyi wajen ganin ta faranta maka da wani abun da take da shi, ko kuma zata baka wasu shawarwari da za su amfane ka akan wannan matsalar da take tare da kai ta rashin kuɗi. Ko da kuwa hanyar da zata baka da mace ko da bata da hanyoyin tallafa maka ta yanda zata baka kuɗi, to zata kawo maka wasu shawarwari da za su kawo muku mafita a cikin wannan al'amarin. Abu na uku kuma shine, ya kasance tana ƙirƙiro faɗa a tsakaninku ko ba abinda ya faru. Idan kana so ka tabbatar da irin soyayyar da take maka, ya kasance kana ƙirƙiran faɗa na gaira ba dalili, ba gaira ba dalili. Ko kana ka ƙirƙiro faɗan da zai sa ranta ya ɓaci. To a wannan lokacin idan ranta ya ɓaci, a iya kalaman da zata furta maka, a iyakarsu zaka tsinci wasu kalmomi da za su yi maka nuni da cewa a wance fa tana son ka ko bata son ka. Ko kuma a iya wannan faɗan da zaka ƙirƙira, wannan ɓacin ran da zata yi, Zata nuna, zaka gane irin damuwar da take ciki na ganin ɓacin ranka, ko da fa ranka bai ɓaci ba, amma idan ka nuna mata cewa ai ranka ya ɓaci, kai mata faɗa, to ita ma in dai tana son ka, dole zata nuna wasu damuwoyi, zaka ga ta shiga damuwa, ta shiga tashin hankali da ba za ta taɓa samun nutsuwa ba sai lokacin da ta tabbatar da cewa ka samu daidaito, ka zama yanda kake, komai naka dai yayi enough, ka koma daidai. To irin wa'innan abubuwan ta haka ake ana gano ta ƙirƙirar faɗa tsakaninka da masoyiyarka. Idan ya zamana kana ƙirƙiro faɗa tsakaninka da ita, ita ma hanya ce da zaka gano irin soyayyar da take maka. Abu na huɗu shine ka nuna mata zaka rabu da ita sabida ka ganta da wani saurayin, ko kuma kana tunanin tana kula wani saurayin. Nuna mata cewa zaka rabu da ita. A wannan lokacin da ka nuna mata haka, zaka ga irin tashin hankalin da zata shiga. To amma idan ya zamana kana cewa zaka rabu da ita, tace to Allah ya haɗa kowa da rabonsa, to daman ka ishe ta, ba san kawai dai tana rayuwa da kai ne ala dole. To amma in dai har tana son ka, a duk lokacin da ka furta mata cewa kowa ya zaka rabu da ita, ta samu wani bayan ka, ko kuma ka nuna mata cewa a cikin samarinta da take da su gara ta zaɓi ɗaya, kai ka haƙura. To in dai tana son ka, a wannan lokacin zata nuna maka tsananin damuwa sosai da sosai. Zata yi ƙoƙarin baka haƙuri, tayi ƙoƙarin ganin yanda tayi ta zuciyarka ta yi sanyi, kuma zata yi ƙoƙarin nuna maka cewa ita fa bata tare da kowa, kai ɗin nan ne dai. Idan ma tana tare da su, zata yi ƙoƙarin nuna maka kai fa take so, ba wai su ɗin da take tare da su ba wai son su take ba. Ko da kuwa tana son su, amma zata yi ƙoƙarin gaya maka haka sabida kai ma kana da gurbi a cikin zuciyarka, bi ma'ana a cikin zuciyarta, bi ma'ana ita ma tana, kai ma tana son ka. Ko ma zai iya yiwuwa ma su waɗanda kake nuni ka tura ta gare su ta fi buƙatar ka da su. To kaga a wannan lokacin idan ka nuna mata haka, dole zata shiga damuwa. To iya gwargwadon yanayin da ka ganta, damuwar da ta shiga a wannan lokacin, iya tunanin da ta shiga, iya damuwar da ta shiga, iya kuma ruɗanin da zata kasance a ciki, to iya shine zai nuna maka irin ƙaunar da take maka. Wannan shi abu na. Abu na biyar shine ya kasance idan ta buƙaci abu a wajenka, ba wai ko da yaushe ba, ya kasance dai wani zubin idan ta buƙaci abu a wajenka bata samun sa a lokacin da ta buƙata. To idan ya kasance kayi hakan, to hakan ma dabara ce da zata nuna maka cewa eh, tana son ka ko bata son ka. Sabida a duk lokacin da ta buƙaci abu a wajenka, idan bata samu ba, in dai tana son ka, ba zata ɓata ranta ba. Ko da kuwa a ranta ta ji ba daɗi, to amma ba zata nuna maka ɓacin rai ba. Ƙarshe ma zata bi ka da addu'a, Allah ya hore, Allah dai, irin addu'a dai managarciya wadda ta san zaka ji daɗi, ranka zai yi haske. To amma idan ya zamana mace ta buƙaci abu a wajenka ba kai mata ba, kaga ta nuna maka ɓacin ranta, ko ta ma dinga faɗar, akwai matan da suke irin haka, zaka ga mace in ta buƙaci abu a wajen namiji bai yi mata ba, bai biya mata buƙata ba, zaka ga faɗan maganganu iri-iri, ai daman ba yi yake ba, ko da fa kana mata, amma wannan abun da ta buƙata guda ɗaya aka samu kuskure ka kasa yi mata shi, zaka ga tana faɗan maganganu. To wannan daman kai kanka ko ba a faɗa maka ba ka san ba wai tana son ka ba ne. Abunda hidimar da kake mata ko abunda take tambayar ka kake mata shine abunda take so, ba wai kai ɗin take so ba. To amma in dai mace tana ya kasance mace tana son ka, Duk rintsi, duk wuya, duk halin da zaka shiga, duk babin da zaka nuna mata tana tare da kai, to ba za ta taɓa damuwa akan haka ba, ba za ta taɓa nuna maka ɓacin ranta game da hakan ba, ko kuma ta nuna maka bata ji daɗi ba. Wannan shine. Abu na shida shine ta hanyar abokanka ko kuma ƙawayen ita wadda kake so ɗin, zaka iya fahimtar irin son da take maka idan ya zamana tana son ka. Ta hanyar abokanka zaka fahimci irin yabon da suke mata, ko kuma ita irin girmamawar da take ba abokanka ko wani makusantanka ko ƴan uwanka ko kuma dukkan wanda ka ga kuna rayuwa tare da shi. In dai ya zamana tana ba su girma, tana mutunta su, to tabbas mace na son ka. In dai ya zamana mace tana ba dukkan wani da ta ganka tare da shi girma, kuma tana mutunta shi, to tabbas mace tana son ka. Kuma ta hanyar ƙawayenta zaka fuskanci wani abun, in zaka fuskanci cewa idan tana son ka, dalilin da zaka fuskanta ta hanyar ƙawayenta zai iya yiwuwa a koda yaushe idan ta zauna da ƙawayenta bata da hirar da ta wuce taka. To kai kuma ta wannan hanyar zaka iya samun ƙawayenta ko da a cikin siyasance, ba wai kai tsaye ba, irin kaje da tambayar nan a cikin siyasa. A'a, ai wance, ka samu wata ƙawarta a cikin ƙawayenta dai, ka samu wata amintacciya wadda ka san suna da kusanci da ita, ya zamana kuna mutunci da juna, kuna mutunci da ita. To ta ɓangaren ta zaka dinga jin ire-iren dukkan wata ƙauna da take maka da dukkan wani, ko da ace ba wai ta hanyar ƙawayenta ba, baka wai nemi ƙawayenta kuna mutunci wai ko da daga jin ra'ayoyin bakin su a kanta ba, amma zaka fuskanci irin son da mace take maka ta hanyar girmamawa da zaka ga ƙawayenta suna maka. Zaka ga ƙawayenta suna girmama ka, kuma a duk time ɗin da ya kasance ka haɗu da su ko da a hanya ne, zaka ga irin mutunci da. Yawwa, to a nan abinda ya kamata maza su dinga kiyayewa wajen fahimtar, su dinga tsayawa suna nazari wajen suna tsaida zuciyarsu wajen fahimta irin halayyar matan da suke tare da su. Sabida kar kaji an kawo wa'innan abubuwan da aka faɗa a matsayin wai su ne suke nuni da cewar mace tana son ka, to ba wai su kaɗai ba ne suke za su nuna maka cewa mace tana son ka. Akwai wadda tana son ka, mace ce tana son ka, amma kuma duk wa'innan hanyoyin da aka faɗa ba za ka taɓa ganin su a tattare da ita ba. Kaga kuwa idan ya zamana baka gansu a tattare da ita ba, dole zaka ji cewa zuciyarka za ta yi rauni, kayi tunanin bata son ka. To wai ba fa wai bata son ka bace. Akwai kowace mace da irin kalar rayuwarta da irin kalar halayyarta da kuma irin yanda take mu'amalantar zuciyarta. To abunda za mu fuskanta a nan shine abunda ya kamata samari su dinga kasancewa suna yi a duk lokacin da ka haɗu da mace, ko ya kasance kana rayuwa da macen da kake so, ko da macen da kake so kayi rayuwa da ita ta har abada, ko kuma wadda ma ba so, ko da ma ba wai wadda kake so ka rayu da ita ba ne ta har abada, irin dai soyayya haka ayi a rabu. To idan ya zamana kana so ka gane irin son da take maka, ka dinga tsayawa kana nazartar irin wane irin yanayi ne da wane irin hali ne da ita, tana da kunya ko kuma a'a ba mai kunya bace. Kaga idan ya zamana kana tare da mai kunya ne, ita fa mace idan tana da kunya, ba ko mijinta, ba kowace mace ce in dai tana da kunya, ba kowace mace ce take iya tsayawa ma tayi wa mijinta, ta nuna wa mijinta irin soyayyar da take masa ba, balantana kuma saurayi. To a lokacin da Ubangiji, a duk lokacin da ka tabbatar wadda kake so, wadda Allah ya haɗa zuciyarka, ya jarabci zuciyarka da son ta, Ga irin ta, ita ba mai kunya ce ko ba mai son hayaniya ba ce, ko kuma ita ɗin ba mai nuna tsantsar soyayya ba ce. Duka irin soyayyar da take maka tana iya danne ta a zuciyarka. To kai ma a wannan lokacin sai kai ƙoƙari wajen fahimta tata rayuwa. Sabida me yasa zaka yi ƙoƙarin fahimta? Sabida kai ma kar ka tauye mata wani haƙƙi nata idan bai zamana ta tauye maka naka ba. Ko da kuwa kai tana tauye maka naka, amma in dai har ka tabbatar da irin son da take maka, ka san yes tana son ka, to sai ka yi haƙuri a duk yanda ka ganta. Sabida zaman tare ya wuce wasa. Yau da gobe idan kuna tafiya kuna tafe tare, kuna tafe tare, sai ka dinga ƙoƙari wajen nusar da ita, ko kuma ka dinga ƙoƙari wajen nuna mata kai fa ga fa irin rayuwar da kake so. Kai fa kana so fa a zahirance ta dinga nuna maka irin soyayya, ita ba ka dinga dai nuna maka kai ba ta damuwa da kai, kai ko dai ba ta son ka, haka dai irin dai abubuwa dai haka da za su sa dole ko bata so ba, dole wani zubin za ta danni zuciyarta wajen nuna maka irin son da take maka. To amma kuma idan Allah ya sa kai katari da mace mai wayayyiya ko mai surutu ko irin haka ba mai danne soyayya ba, to dama ita a zahirance za ka dinga ganin tana aikata maka, za ka dinga ganin soyayyarka ra'ayil aini a gare ta. To amma kuma a duk lokacin da ka san cewa wadda kake tare da ita ba wai irin mai shiru ba ce ko ba wai irin mai danne abu ce a zuciyarta ba, takan iya fitowa komai ta gaya maka shi. To a duk lokacin da ka tabbatar da ita wadda kake tare da ita a haka haka rayuwarta take, physically take rayuwarta, to kar ka yadda in dai ka ga ba ta nuna maka soyayya a zahiri, to kar ka yadda, ba son ka take ba. Sabida ita mace irin wannan in dai ya zamana tana bayyana komai nata, za ta iya bayyana maka komai, to fa soyayyan nan ma ba za ta iya danne ta a zuciyarka ba. Dole idan tana son ka sai ta nuna maka irin soyayyar da take maka. To ya kamata samari mu dinga kulawa, kuma mu dinga tsayawa muna nazartar masoyanmu, muna nazari da zukatanmu, muna tantance irin matan da muke mu'amala da su ta soyayya da kuma tarayya ta yau da kullum. Na gode, wannan su ne abubuwan da muka zo muku da shi yau. Yanda za ka gane mace tana son ka, dabarun da za ka bi wajen gane irin soyayyar da mace take maka idan tana son ka da gaskiya ko kuma akasin haka. Wannan kenan. Abu na bakwai shine idan mace tana son ka, ko in ce idan ka ga mace tana ɓoye irin soyayyar da take maka, ko kuma idan ka ga mace, idan ya zamana kana tare da mace amma tana ɓoye ka ga mutane ko makusantanta ko ma ba makusantanta ba, kowa ma, ya zamana kana tare da mace ne amma kuma za ta dinga ɓoye soyayyar da take tsakaninku, walau ga ƴan uwanta, walau kuma ga ƙawayenta, walau kuma ga mutanen da take mu'amalantuwa da su a cikin rayuwarta. Ko kuma akwai matan da da yawa za ka ga suna mu'amalantuwa da saurayi amma ba sa iya jerawa da shi, sabida sai su ce maka ai kunya suke ji kar a gan ku tare, ko kuma wani abun dai something. In dai ka san baka da wata matsala da zai zamana mace ta ƙi jerawa da kai ta ce wai tana jin kunya ta jera da kai, ko kuma tana jin kunya a ganka tare da ita, to ƙarya ne, mace ba ta son ka. Sabida ita mace, in dai mace tana son ka, ba ta yanda za a yi, idan duniya za su haɗu a kanta, ko me zai faru, in dai mace tana son ka, to ba za ta shayi nuna ka a ko'ina ba, ba za ta ji tsoron, ba za ta ji kunyar yawo da kai ba, sannan kuma ba za ta ji nauyin gaya wa ƴan uwanta, nuna ƴan uwanta kai ba, ba za ta ji kunyar nuna ƙawayenta kai ba. A duk inda ta shiga zai kasance tana ƙoƙarin nuna musu irin soyayya ko shaƙuwa, ko kuma tana shigar musu da bayani a kanka a ƙoƙarinta na ta nuna musu kusancinka Kusancin da yake da take duk kusancin da zuciyarta take da taka. To idan ya zamana mace bata wannan, kawai duk inda ko ba wani nata da ya san ka, kai da ita ne kawai kuke rayuwar ku a can gefe, ƙannenta ba su san ka ba, ƴan uwanta ba su san ka ba, to wannan macen kai kanka ko ba a faɗa maka ba ka san da cewa ba wai son ka take ba. Sabida a duk inda mace take, ita mace baya taɓa iya ɓoye soyayya, bata taɓa iya ɓoye masoyinta in dai har tana son sa, a ko ina zata iya bayyana shi. Ko wane ne bata shayin, a ko ina ne bata shayin ta nuna shi ko ta nuna ka a matsayin masoyinta, ko da kuwa kai ne ka fi kowa muni a duniya, in dai mace tana son ka ba za ta taɓa jin nauyi ko kunya nuna ƴan uwanta kai ba ko ƙawayenta. Wannan kenan. Na takwas shine akwai matan da zaka ga sun kasance masu fushi. Mace ce amma zaka ga akwai matan da suke da saurin fushi ko saurin jin haushi, ko da an ɓata musu rai, ko da saurayi bai ɓata musu rai ba, akwai abin da ƙalilan wata macen saurayi zai yi bai ma fuskanci yayi ba, zaka ga tayi fushi, ranta ya ɓaci, ko kuma ita da kanta ba gaira ba dalili kaga tayi fushi, to amma ko ta nemi ta ɓata maka rai. To duk macen da ya zamana komai fushinki, in dai kin san me kike yi kuma in dai har tana son ka, duk irin ɓata maka ran da zata yi, walau ita tayi maka laifi, walau ba ita tayi maka laifi ba, walau kai kai mata, za ta yi ƙoƙari wajen baka haƙuri. Idan ta gama wannan fushin, dole in dai tana son ka za ta neme ka ta baka haƙuri. Amma da zarar ka ga akasin haka, ya zamana a ce mace tayi maka laifi, ita tayi maka laifi ko kai kai mata, abin da ma na gaya muku shine, ko da a ce misali kai kai mata laifi, har in dai mace tana son ka, ta ga kayi fushi sosai, ko kuma ita ta ɗau fushin, kai kai mata laifi, ita ta ɗau fushin, ko da kai baka ɗau fushi da ita ba, saboda ka san kai kai mata laifin, ita tayi fushin, to daga ƙarshe fa in dai tana son ka, dole za ta zo ta baka haƙuri, ko bata baka haƙuri ba za ta neme ka. To amma da zarar ka ga akasin haka, walau idan tayi maka laifi, bi ma'ana a ce idan ita tayi maka laifi, ba kai mata komai ba ta ɓata maka rai, kuma ka ga ta share bata baka haƙuri ba, ko kuma haka kawai baka yi mata komai ba ta ɗau fushi da kai, kuma ka ga ta share ka bata neme ka ta baka haƙuri ba, to daman kai ka san wannan macen ba son ka take ba. Har in dai zai zamana a ce mace idan kai mata laifi, idan tayi maka laifi, kai zaka neme ta ka bata haƙuri, to wannan macen ba wai kai kanka ko ba a gaya maka ba, ko da tana son ka, gaskiya son da take maka ba wai wani so ba ne na haƙiƙanin gaskiya wanda kake da tasiri a cikin zuciyarta. Wannan kenan. Macen da zai zamana ta ɓata maka rai amma ta kasa baka haƙuri sabida isa ko girman kai, ko kuma tana ji da kanta, ta ga wai idan ta baka haƙuri ai ta faɗo, to wannan daman ka san ba masoyiyarka bace, ba son ka take ba. Sannan duk macen da zai zamana in dai tana son ka, in dai mace ya zamana mace tana son ka, to za ta ma dinga kiyaye dukkanin wani abu da ta san zai ɓata maka rai ko zai sa ka a damuwa. Sannan idan ma aka samu akasi wajen ta ɓata maka ran, aka samu akasi ta ɓata maka rai ko tayi maka abin da zai saka a damuwa, dole fa hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Dole sai ta baka haƙuri, ta san hankalinka ya kwanta, sannan ita ma nata hankalin zai kwanta, sannan za ta samu nutsuwa. Wannan kenan. Abu na gaba shine abu na tara. Babu ta yanda za a yi mace tana son ka ta ci mutuncinka ko da kuna ku biyu ne ko a cikin mutane. In dai mace tana son ka, ba za ta taɓa ɗaga baki ta gaya maka wata magana ma wadda bata dace ba, wadda ta san ta cin mutunci ce a gare ka. Ko da ku biyu ne tsakanin kai da ita, barantana a cikin mutane. Akwai matan da kuna tare da su suna nuna maka soyayya, amma kuma idan cin mutunci ya tashi ko suka yi ko zuciyarsu ta raya musu akan su wulaƙanta ka, za ka ga a cikin mutane za su yi maka wulaƙanci. Wata ma tare kuke guri, sai ta zo kun zo waje tare, kawai idan ta ga ya zamana ko ta ga kamar Ya wannan ba aji ba ne ta ga mutane, ba aji ba ne a ce kuna tare da ita, to a wannan lokacin za ta wulaƙanta ka, kuma wai daga baya ta dawo gare ka. To a duk lokacin da ka ga mace ta yi maka irin wannan, to daman ba ƙaunarka take ba, ba son ka take ba. Ko da kuwa ta nuna maka tana son ka, to so ne iya baki, ba wai so ne har zuciya ba. Wannan kenan. Abu na gaba shine, idan har ya zamana a duk lokaci kai ne zaka nemi wadda kake so, ba ita ce zata neme ka ba. Ko da yaushe, walau a waya walau a zahirance, son ganin ka, ko kai zaka nuna mata cewa kana son ganin ta, ko da yaushe ya zamana kai kaɗai ne kake muradin ganin ta, ba ita ke muradin ganin ka ba. Ko kuma ya zamana ko da yaushe kai kake ɗaukan waya ka kira ta, ko ka tura mata message, ko yaushe kai kake bata dai wannan kulawar, ita ba wannan ne damuwarta ba, ita bata baka irin wannan damuwar, bata baka irin wannan kulawar, to kai ma ka san mace ba wai son ka take ba. Ba ta yanda za a ce mace tana ƙaunar ka, komai kunyarta, komai jan ajinta, dole akwai lokacin da zata ware ta neme ka. Walau ta neme ka a waya, walau ta tura maka message, walau ta ce maka tana son ganin ka, tana buƙatar ganin ka. To in dai ya zamana mace bata yi maka wannan, kwata-kwata da ta ganka da kar ta ganka, da ta ji ka da kar ta ji ka, duk ɗaya ne, har sai dai idan kai ne ka neme ta. To kai ma ko ba a gaya maka ba, ka san cewa wannan macen ba wai son ka take ba, ba wai tana da ra'ayinka ba ne a cikin ranta. In mace na son ka, ba za ta dinga ɗaukan lokaci ba tare da ta neme ka ba ko ta ji ai in dai ma ba walau kamar yadda yake ga namiji haka yake ga mace. In dai mace tana son ka, ba ta yanda za a yi ta wayi gari, ko ba kullum ba, ba ta yanda za a yi ta iya kasancewa tana rayuwa ba tare da tana jin lafiyar ka ba. Ko da yaushe za ta dinga ƙoƙari wajen tuntuɓar ka, ta ji ka, ya kake, ya lafiyar ka take, ya ka tashi, mecece damuwarka, za ta yi ta ƙoƙari wajen ganin ta kula da kai yanda ya kamata. Sabida ita ma wannan kulawar da zata baka, tambayar da zata yi maka, neman da zata yi maka ta ji ya kake, ko ya damuwarka, mece damuwarka, ya lafiyarka take, ita ma fa shine kaɗai zai sa in dai tana son ka, wannan abun ne kawai zai iya bata ƙwarin gwiwa da kwanciyar hankali. Sabida a duk lokacin da mace ta tashi bata ji daga masoyinta ba, bata ga message ɗinsa ba, bata ga kiransa ba, ko kuma bai neme ta na son nuna mata ganinta ba, to fa kuma alhalin ta san da cewa ya riga ya saba mata da hakan, to dole duk a lokacin da ta ga wannan bai faru ba, za ta neme ka. In dai tana son ka, ita za ta neme ka, sabida hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba, sabida ta san ka riga ka saba da wannan, kuma ta ga bata yi ba, ba za ta taɓa samun zuciyarta ba za ta taɓa samun nutsuwa ba har sai ta tabbatar da ƙoshin lafiyarka gami da nutsuwarka. Wannan shine. Abu na ƙarshe shine, idan ya zamana tsakanin kai da ita kuna soyayya ne akan turba, kun ɗora soyayyar ku ne akan cewa za ku yi aure da juna, to kuma kaga kuna ta rayuwa da ita, ya kasance kuna rayuwa kullum da ko da yaushe kuna tare, amma kuma bata nuna maka shauƙinta ko damuwarta akan ko yawan ko bata yi maka magana ko nuni akan abin da ya shafi auratayya, ko irin ta dinga nuna maka cewa ka turo haka manya a yi magana da iyaye a samu kusanci da juna sabida maganar ku ta zama mai ƙarfi. Idan ka ga kawai mace ba wannan ne a gabanta ba, kuma kai ka san tun farkon haɗuwar ku da ita kun gina soyayyar ku ne akan cewa za ku rayu da juna, za ku yi aure, to kuma ka ga ita hankalinta ba akan wannan yake ba, kawai ita ta fi so ku zo ku zauna ku yi hira, ku yi rayuwa, ta ganka ku yi soyayya, shine kawai abin da ta fi buƙata a tare da kai. Babu zancen wani, bata tunawa da wai, bata wani tunanin wai za ku yi aure ko wannan. To ita ma wannan macen dole Akwai alamar tambaya a game da ita, sabida in dai mace tana son ka, burinta ɗaya ne a tare da kai. Duk ita mace wai kaga wai a zauna da mace da namiji ai ta faman soyayyan nan, soyayya mai zurfi ba a yi aure ba, to fa ita mace ko da ta biye maka kun yi wannan, a zuciyarta ba haka ba ne. In dai mace tana son ka, burinta ɗaya ne kawai, ya za a yi ta ga ta mallake ka, ya za a yi ta ga kun yi aure, sabida shi kaɗai ne kwanciyar hankalinta, sabida a lokacin ne ta san ta mallake ka kuma ta samu abin da zuciyarta take so. To wannan su ne abubuwan da muka kawo muku yau waɗanda suke cikin dalilai ko in ce hanyoyi ko alamomin da zaka gane mace tana son ka da gaskiya kamar yadda kake son ta. To masha Allahu, ga wata ƴar tunasarwa gami da faɗakarwa da shawara da za mu kawo, da za mu yi muku ƴan samari matasa masu tasowa yanzu. Kada ya kasance ka takura wa kanka sai ka mallaki waɗansu abubuwa na rayuwa idan ya zamana kana ƙasa da shekara 18. Akwai abubuwa da dama da samari ko in ce matasa, yara waɗanda shekarunsu ba su kai ba suke ɗora wa kansu zamowa, suke ɗora wa kansu ko suke sanya wa ransu cewa sai sun mallaki waɗannan abubuwan ko kuma sai sun zamo wasu a rayuwa. To wannan abun kuma yakan kawo musu illa, yakan kasance sun faɗa cikin halaka. Matsawa kai, yawan matasa masu ƙarancin shekaru idan suna matsawa kansu a irin wannan abun, shine zaka ga sun faɗa harkar ta'addanci ko kuma wata hanya ta ɓatacciya wanda masu shekaru da yawa ma basa yin wannan abun. Wannan shine abu na farko da ya kamata. Abu na farko, kada kace zaka yi rayuwar da kaga wasu suna yi, ko da idan sun girme ka kuma ka san suna da dama ko halin yin wannan rayuwar, kai kuma baka kai shekarun su ba kuma baka da halin da zaka yi wannan rayuwar, amma ka tiƙe wa zuciyarka, ka sa wa zuciyarka cewa dole sai kayi wannan abun. To kada kayi kuskuren yin wannan. Hanya ta farko, abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ka a'a tsaya tsaya tsaya. Na biyu shine kada kace sai ka mallaki gida, mota ko shiga ta ƙasaita a yayin da kake da ƙananan shekaru da ka san baka da hanyar da zaka mallaki wannan abun, in dai ba ka tiƙe zuciyarka ba ne ko ka sa zuciyarka damuwa ko ka faɗa wata hanya. Sabida idan ka a duk lokacin da zuciyarka ta raya maka wannan abun kuma kaji kana da buƙatar kayi, ka biye wa zuciyarka, to fa cikin biyu ne za a yi ɗaya: ko ka faɗa hanyar da bata dace ba, ko kuma wani abu na dana sani ya riski rayuwarka. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, kada kace sai kayi aure a wannan lokacin, shekarar ka 17 ko? Abu na uku shine kada kace dole sai kayi aure a wannan lokacin. A wa'innan ƙananun shekarun naka kada ka ɗaukar wa kanka cewa sai kayi aure, sabida idan ma kayi zaka zo kayi dana sani ne. Idan kayi aure a wannan lokacin, dole sai kayi dana sani, sabida baka kai ka riƙe aure ba a wannan lokacin. Baka san me ake nufi da ɗawainiyar mace ba a wannan lokacin. Sannan kwata-kwata ma bama ka san me ake nufi da shi auren kansa ba a wannan. Kana kawai zuciyarka zata dinga hango maka wata mu'amala ne ta daban a cikin aure. To wannan kuma abun shi zai ruɗe ka, ka tafi kaje kayi aure a wannan ƙarancin shekarun naka. Kuma idan kayi ma auren a wannan ƙarancin shekarun naka, abunda kake hanga dan shi, ko da kayi auren ba zaka same shi ba, sabida gaba ɗaya age ɗinka bai kai na wannan Bai kai wannan, bai kai yanda ake so, bai kai matakin da ake so ka yi auren ba, har da bai kai matakin da za ka yi auren ba har ka samu biyan buƙatar da kake so, ko har ka samu abin da kake tunani kuma kai auren da domin sa. Wannan kenan. Abu na huɗu shine kada ka ce ba za ka yi wani abun ba wanda ka san ci gaba ne zai kawo maka shi a rayuwarka, ko kuma ka san wata mafita ce da za ka samu a cikin rayuwarka, amma sai ka ƙi yin abun sabida gudun ka yi kuskure ko kuma gudun kar wasu mutane su yi maka dariya. Kada ka yi haka, sabida idan ka yi hakan wata abun zai zame maka dana sani, ko kuma ko da bai zame maka dana sani ba, dole idan ka ga waninka kai ka kasa yi sabida gudun yin kuskure ko wani ya maka dariya, idan ka ga waninka ya tashi ya yi abun nan, ya zamana shi an mai dariya ko kuma ya yi kuskure an yi masa gyara kuma ya kai ga samun abin da yake so ya samu, amma kai ɗin kuma kai kuma gashi abin da ka guda a yi maka ka ga an yi wa wani kuma ya kai ga nasarar abin da yake so ya samu, dole za ka yi dana sani, zuciyarka za ka ji babu daɗi a zuciyarka, za ka yi dana sani, dole za ka shiga damuwa ko da ta wani ɗan lokaci ne. Abu na biyar shine kada ka zama mai girman kai, ma'ana kada ka zama mai girman kai da ƙanƙantar shekarunka. Girman kai ko da mutum da girmansa ne da shekarunsa baya da kyau, sabida girman kai ba abu ne, siffa ce ma ta ƴan wuta. A addinance ma girman kai siffa ce ta ƴan wuta, sabida shi girman kai siffa ce ta Ubangiji, siffa ce ta Allah. Ubangiji ne kaɗai yake da wannan damar. To kada ka ya kasance ka ɗora wa kanka girman kai wanda ka san zai cuce ka a rayuwa. Ko ba a faɗa maka ba, ka san cewa girman kai ba abu ba ne mai kyau, kuma ba wai hanya ba ce wadda idan mun bi ta take ɗorar da mu zuwa ga samun nasara a rayuwarmu. Shida shine kada ya zamana ka yi wa rayuwa gaggawa. Idan aka ce kada ya zamana ka yi wa rayuwa gaggawa, shine komai za ka yi a rayuwarka ka dinga bi a sannu. Kowace nasara ba da gaggawa, duk wanda ka gani ya samu nasara ba da gaggawa ya bi rayuwa ba. Duk wanda ka gani da arziki a duniya ba gaggawa yayi ya samu ba. Kowa sai da ya bi a sannu a hankali, mataki mataki, sannan ya samu nasara kuma ya cimma wannan ƙudurin da yake kai a yanzu da ka gan shi a kai, ko ya cimma wannan nasarar, ko ya cimma ko mulki ko kuɗi ko ɗaukaka da ka gani. Duk wanda ka gani da wannan abun, to sai ba gaggawa yayi ba, bai bi rayuwa cikin gaggawa ba, sai da ya bi mataki mataki sannan ya samu wannan nasarar. Da amfanin waɗannan shawarwarin shine, amfanin waɗannan shawarwarin shine kai, na fa kasa faɗa fa. Amfanin waɗannan shawarwarin zai hana ka shiga matsaloli da za su sa ka yi dana sani a rayuwa, ko za su inganta maka, za su sa ka zauna ka yi tunani gurin inganta rayuwarka ko wajen saita rayuwarka ta yanda za ka samu cigaba a rayuwarka, ka samu abin da kake so. An san rayuwa ba ta tafiya dole sai da ƙalubale. To amma idan ka bi sannu, ka bi rayuwa sannu a hankali, ka bi duniya, baka ɗora wa kanka girman kai ba, baka ɗora wa kanka burin rayuwa ba, baka ɗora wa kanka na ga wane ya yi abu sai na yi ba, to da sannu da sannu kana nan kana zaune sai ka ga waɗanda kake sha'awa watan wataran ma su za su zo su dinga sha'awarka, su za su zo su dinga dama ni ne wane, in dai har ka bi duniya a sannu a hankali, ka bi rayuwa yanda ya kamata. Allah ya sa mu dace. To jama'a, ga wata ƴar faɗakarwa da zan kawo muku wadda idan muka yi amfani da ita za ta gyara mana addininmu da ibadanmu, kuma za ta ƙara mana nutsuwa gami da kwanciyar hankali da mazajenmu, ga kuma mazajenmu, za ta ƙara mana nutsuwa da kwanciyar hankali ga matayenmu. Wannan faɗakarwa za mu faɗakar ne akan goge maniyyi da tsumma ɗaya bayan saduwa Da ya kasance yawancin ma'aurata ko ma ba masu aure ba ya kasance ana yi, suna yi. To abunda yake faruwa shine daga cikin abubuwan da ake yi, da aka yi hani da su, da mu nisance su, akwai wannan abunda na faɗa tun farko, shine ɗin goge maniyyi da tsumma ɗaya bayan saduwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ali, kada kayi amfani da tsumma ɗaya wajen goge maniyyi bayan ka kusanci matarka. Tsayar da abun nan, ba haka ba ne wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ali, kada ka kusanci matarka face kana riƙe da tsummanka daban, ita ma kuma tana riƙe da nata tsumman wanda za ku goge abinda ya fito muku daga maniyyi. Domin idan kuka goge da tsumma ɗaya, zuƙatanku, idan kuka goge da tsumma ɗaya, adawa da ƙiyayya za su wanzu cikin zuƙatanku, wanda hakan zai ta kasancewa a tare da ku face har sai kun rabu, aurenku, bi ma'ana aurenku ya rabu da juna. A zahirin, amma dai wayata bata fitowa ko? A zahirin gaskiya wannan yana cikin abubuwan da suka ja hankali na na yi wannan bayanin, sabida gaskiya yanzu babban abunda yake zama jigo wajen lalacewar auren zamanin mu kenan. Sabida wannan dalili ne yasa na zaɓi sanar muku da wannan abun, ko na zaɓi in faɗakar da ku a cikin wannan tasha tamu ta Maryam Liman. Allah ya sa za mu amfana da abunda za mu ji, Ubangiji kuma ya sa muyi aiki da shi. Abunda za mu lura da shi, muke za mu lura da shi shine zaka ga ma'aurata suna son junansu, sun yi aure, iyaye da ƴan uwa dangi ana ta shagali, an yi aure na so da ƙauna, an kai ku gidanku, amma ƴan watanni ƙalilan sai kaga an fara samun saɓani. Gaba ɗaya wannan soyayyar sai ka neme ta ka rasa ina ta tafi. Ko daman mutane su ta tunani, anya ko daman wane yana son ta ko kuma ita tana son sa aka yi auren. To bana da haufi kuma bana da wani, na yi imani, zan iya cewa kamar na yi imani akan cewa yawanci irin waƴannan matsalolin ba wani abu ne yake jawo su ba, ko kuma in ce ba wani abu ne yake sa hakan take faruwa ba face wannan yawanci irin wannan abu, wannan matsala da wannan abun da ake yi, sabida faɗa ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kansa ya faɗa. In dai ya zamana kun yi tarayya da matarka kuma yayin goge abunda kuka fitar, bi ma'ana maniyyi, ya zamana kun saka tsumma ɗaya kun goge, ka goge naka ta goge nata da tsumma ɗaya, to abu ne da zai ja muku ƙiyayyar juna. To abunda yake faruwa kenan, shi yasa zaka ga nan da nan da an yi auren sai kaga an tsani juna. To kuma wannan abun tunda ba dainawa za a yi ba, mutane da yawa ba su san illar yin hakan ba, shine zaka ga ƙiyayya tana ta wanzuwa a zukatan juna, shine ƙarshe har kaga an rabu. A zahirin gaskiya kuma dukkan waɗannan abubuwan da suke faruwa ko suke ga ma'aurata, yawanci rashin tsayawa a yi ilimin addini ne. Sabida da yawa matasan mu, walau ƴan mata da samari, yanzu wani zamani ne muka zo, ba kowa ne yake tsayawa yayi karatun addini ko ya bibiyi rayuwar da ya kasance Zata zame masa farin cikin sa ba. Ko ya zamana yana bibiya abunda zai zama shine cigaba da rayuwarsa ko shine farin ciki a rayuwarsa, na dangane da sanin addini, na dangane da sanin ya zaka gudanar da rayuwarka da kai da iyalinka cikin farin ciki ba tare da samun matsala ba. A yanzu wani zamani ne muka zo shi da ya kasance kawai mazan da matan ba su san menene hukunce-hukuncen da ke cikin aure ba, ba su san me ya kamata su dinga gudanarwa a cikin rayuwarsu ta aure ba. Kawai auren ake yi, kawai idan ina da kuɗi zan aure ki, idan ina son ki zan aure ki, idan ina son ka zan aure ka, amma ba tare da wai sun san menene maƙasudin ƙa'idoji ko abubuwan da suke kawo farin ciki ko suke kawo zaman lafiya a cikin wannan auren ba. Ya kamata matasa, samari da ƴan mata, mu koma ga makaranta, ko da ba mu koma makaranta ba, amma ya kamata mu dinga sanin menene addinin mu, kuma mu dinga sanin menene hukunce-hukuncen da suka kamata mu dinga sani na game da rayuwar mu, walau sallah, walau tsarkin mu, walau wannan ɓangaren na aure, babu ma dai wannan ɗin. Sabida da yawa yanzu ko ta dalilin yara da zaka ga ana haifa, zaka ga yaro an haife shi ƙaramin yaro, amma zaka ji yana wani abu. Idan wani yaron ya faɗo maka wata magana, sai ka ji inda ka san wani babban ma ba zai iya faɗo ta ba. Ko kuma idan ka ga yaro ƙarami yana wani sheɗancin, ba za ka taɓa tunanin ɗan mutum ne ya haifi wannan yaron ba. To duk ba wani abu ne yake kawo mana wannan abun ba, rashin sanin hukunce-hukuncen da yake cikin auren, rashin sanin yanda za ka yi tarayya da matarka, da lokutan da ya kamata ka yi tarayya da ita, da rashin sanin abunda dai duk ya kamata wanda idan ka bi su, hanyoyin da idan ka bi su, su ne za su kawo maka farin ciki, su baka zuri'a ta gari, su wanzar muku kuma da soyayya mai ɗorewa har abada. To ya kamata, da wannan nake cewa ya kamata samari matasa suna cikin waɗannan damuwar, samari da yawa, matasa da ƴan mata suna cikin waɗannan damuwar, kuma sun rasa mafitar wannan lamari. To matuƙar kai matashi ne, ka kiyaye waɗannan abubuwan. Ke ma kuma mace, ya kamata ki kiyaye waɗannan abubuwan. Allah ya sa mu dace. Bari na baku wani ɗan labari na wani abun al'ajabi da ya faru. Duniya abin tsoro. Da yammacin jiya ne a unguwar Ƙofar Nasarawa da ke cikin birnin Kano wata mata ta kira wani mai gyaran takalma wato shushaina don ya ɗinka mata takalminta da ya tsinke. Da mai gyaran takalmin ya zo, ta ba shi takalmin da nufin ya cigaba da aiki, sai ita kuma ta koma cikin gida ta cigaba da aikace-aikacenta, ta bar mai gyaran takalmin a ƙofar gida. Shi kuwa mai gyaran takalmin nan, ko da ya ga ta shiga gida, ya leƙa gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga kowa ba. Ya tabbatar babu mai ganin shi, kawai sai ya fitar da wani abu daga cikin wani ɗan akwati. Ya fitar da wani abu daga cikin wani ɗan akwatinsa, ya sanya wa takalmin ya ɗinke da shi. Inda Allah ya rufa wa wannan matar asiri shine, ashe wani mutum yana saman bene yana kallon duk abinda mai gyaran takalmin nan ke aikatawa. Bayan mai gyaran takalmin ya gama ɗinke takalmin, sai ya kira matar da ta zo ta gwada takalmin idan yayi wa matar nan ta ɗauki ƙafarta, idan yayi. Matar nan ta ɗauki ƙafarta zata saka a takalmin nan. Zata saka a takalmin nan kenan, sai mutumin da ke saman benen nan ya ɗaga murya ya ce, "Hajiya, kar ki sa takalmin nan, Matar nan sai ta tsaya cak cikin mamaki har mutumin ya sauko daga saman bene ya ce wa mai gyaran takalmin ya fara sa takalma tukunna. Nan aka yi aka yi ya sa takalmin nan, amma ya yi ƙememe ya ce ba zai sa ba. Nan fa mutane suka taru maƙil aka tilasta mishi sai ya sa. Allahu akbar! Idan dai baka da haƙƙin mutum, to Allah mai kare ka ne. Allah dai ya sa matar nan bata da rabon wahala, kuma dai Allah ya sa ranar nan ce dubun mai gyaran takalmin zai cika. Bayan ya sanya takalmin nan kuma sai me ya faru? Ai ko da ya sanya takalmin nan, take kawai sai takalmin ya sake tsinkewa. Ashe abinda mutumin nan ya gan shi yana sawa takalmin zare ne mara ƙwari, ba lilo ba ne kamar yadda masu gyaran takalmi suka saba amfani da shi. Ƙarshe dai aka tilasta shi dole ya saka zare mai kyau mai ƙwari ya sake ɗinke takalmin nan. Don haka ‘yan uwa a yi hattara, maha'inta sun yi yawa. Don Allah a ci gaba da yi min addu'a, Allah ya bani lafiya. Ya Allahu ya Samadu. Nan ne ƙarshen labarin da na kawo muku. Daman na kawo muku labarin ne sabida ku nishaɗantu. Allah ya sa za mu nishaɗantu da wannan labarin. Na gode, bisalam ma'assalam. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Kafin sannan, kar ku manta da danna mana subscribe, like and share, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode. Yawwa, to a nan abin da ya kamata maza su dinga kiyayewa wajen fahimtar, su dinga tsayawa suna nazari wajen suna tsaida zuciyarsu wajen fahimta irin halayyar matan da suke tare da su. Sabida kar ka ji an kawo wa'innan abubuwan da aka faɗa a matsayin wai su ne suke nuni da cewar mace tana son ka. To ba wai su kaɗai ba ne suke za su nuna maka cewa mace tana son ka. Akwai wadda tana son ka, mace ce tana son ka, amma kuma duk wa'innan hanyoyin da aka faɗa ba za ka taɓa ganin su a tattare da ita ba. Kaga kuwa idan ya zamana baka gan su a tattare da ita ba, Dole zaka ji cewa zuciyarka za ta yi rauni, ka yi tunanin ba ta son ka. To wai ba fa wai ba ta son ka ba ce. Akwai kowace mace da irin kalar rayuwarta, da irin kalar halayyarta, da kuma irin yadda take mu'amalantar zuciyarta. To abun da za mu fuskanta a nan shine abin da ya kamata samari su dinga kasancewa suna yi a duk lokacin da ka haɗu da mace, ko ka kasance kana rayuwa da macen da kake so, ko da macen da kake so ka yi rayuwa da ita ta har abada, ko kuma wadda ma ba so, ko da ma ba wai wadda kake so ka rayu da ita ba ne ta har abada, irin dai soyayya haka ayi a rabu. To idan ya zamana kana so ka gane irin son da take maka, ka dinga tsayawa kana nazartar irin wane irin yanayi ne da wane irin hali ne da ita, tana da kunya ko kuma a'a ba mai kunya ba ce. Kaga idan ya zamana kana tare da mai kunya ne, ita fa mace idan tana da kunya, ba ko mijinta, ba kowace mace ce in dai tana da kunya, ba kowace mace ce take iya tsayawa ma ta yi wa mijinta, ta nuna wa mijinta irin soyayyar da take masa ba, balantana kuma saurayi. To a lokacin da Ubangiji, a duk lokacin da ka tabbatar wadda kake so, wadda Allah ya haɗa zukatan, Allah ya haɗa zuciyarka, ya jarabci zuciyarka da sonta, ga irin ta, ita ba mai kunya ce ko ba mai son hayaniya ba ce, ko kuma ita ɗin ba mai nuna tsantsar soyayya ba ce, duka irin soyayyar da take maka tana iya danne ta a zuciyarka. To kai ma a wannan lokacin sai kai ƙoƙari wajen fahimta tata rayuwa. Sabida me yasa zaka yi ƙoƙarin fahimta? Sabida kai ma kar ka tauye mata wani haƙƙi nata idan bai zamana ta tauye maka naka ba. Ko da kuwa kai tana tauye maka naka, amma in dai har ka tabbatar da irin son da take maka, ka san yes tana son ka, to sai ka yi haƙuri a duk yanda ka ganta, sabida zaman tare ya wuce wasa. Yau da gobe idan kuna tafiya, kuna tafe tare, kuna tafe tare, sai ka dinga ƙoƙari wajen nusar da ita, ko kuma ka dinga ƙoƙari wajen nuna mata kai fa ga fa irin rayuwar da kake so, kai fa kana so fa a zahirance ta dinga nuna maka irin soyayya, ita ba ka dinga dai nuna maka kai ba ta damuwa da kai, kai ko dai ba ta son ka, haka dai irin dai abubuwa dai haka da za su sa dole ko bata so ba, dole wani zubin za ta danni zuciyarta wajen nuna maka irin son da take maka. To amma kuma idan Allah ya sa kai katari da mace mai wayayyiya ko mai surutu ko irin haka ba mai danna soyayya ba, to dama ita a zahirance za ka dinga ganin tana aikata maka, za ka dinga ganin soyayyarka ra'ayil aini a gare ta. To amma kuma a duk lokacin da ka san cewa wadda kake tare da ita ba wai irin mai shiru bace ko ba wai irin mai danna abu ce a zuciyarta ba, takan iya fitowa komai ta gaya maka shi. To a duk lokacin da ka tabbatar da ita wadda kake tare da ita a haka haka rayuwarta take, physically take rayuwarta, to kar ka yadda in dai kaga bata nuna maka soyayya a zahiri, to kar ka yadda, ba son ka take ba. Sabida ita mace irin wannan in dai ya zamana tana bayyana komai nata, za ta iya bayyana maka komai, to fa soyayyan nan ma ba za ta iya danne ta a zuciyarka ba. Dole idan tana son ka sai ta nuna maka irin soyayyar da take maka. To ya kamata samari mu dinga kulawa, kuma mu dinga tsayawa muna nazartar masoyan mu, muna nazari da zukatan mu, muna tantance irin matan da muke mu'amala da su ta soyayya da kuma tarayya ta yau da kullum. Nagode, wannan su ne abubuwan da muka zo muku da shi yau. Yanda zaka gane mace tana son ka, dabarun da zaka bi wajen gane irin soyayyar da mace take maka idan tana son ka da gaskiya ko kuma akasin haka. Wannan kenan. Bari na baku wani ɗan labari na wani abun al'ajabi da ya faru. Duniya abin tsoro. Da yammacin jiya ne a unguwar Ƙofar Nasarawa da ke cikin birnin Kano wata mata ta kira wani mai gyaran takalma wato shushaina don ya ɗinka mata takalminta da ya tsinke.
Da mai gyaran takalmin ya zo ta ba shi takalmin da nufin ya cigaba da aiki, sai ita kuma ta koma cikin gida ta cigaba da aikace-aikacenta, ta bar mai gyaran takalmin a ƙofar gida. Shi kuwa mai gyaran takalmin nan ko da ya ga ta shiga gida, ya leƙa gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga kowa ba. Ya tabbatar babu mai ganin shi, kawai sai ya fitar da wani abu daga cikin wani ɗan akwati. Ya fitar da wani abu daga cikin wani ɗan akwatinsa, ya sanya wa takalmin ya ɗinke da shi. Inda Allah ya rufa wa wannan matar asiri shi ne, ashe wani mutum yana saman bene yana kallon duk abin da mai gyaran takalmin nan ke aikatawa. Bayan mai gyaran takalmin ya gama ɗinke takalmin, sai ya kira matar da ta zo ta gwada takalmin idan ya yi wa matar nan ta ɗauki ƙafarta, idan ya yi. Matar nan ta ɗauki ƙafarta za ta saka a takalmin nan kenan, sai mutumin da ke saman benen nan ya ɗaga murya ya ce, "Hajiya, kar ki sa takalmin nan." Matar nan sai ta tsaya cak cikin mamaki har mutumin ya sauko daga saman bene ya ce wa mai gyaran takalmin ya fara sa takalma tukunna. Nan aka yi aka yi ya sa takalmin nan, amma ya yi ƙememe ya ce ba zai sa ba. Nan fa mutane suka taru maƙil aka tilasta mishi sai ya sa. Allahu Akbar! Idan dai ba ka da haƙƙin mutum, to Allah mai kare ka ne. Allah dai ya sa matar nan ba ta da rabon wahala, kuma dai Allah ya sa ranar nan ce dubun mai gyaran takalmin zai cika. Bayan ya sanya takalmin nan kuma sai me ya faru? Ai ko da ya sanya takalmin nan, take kawai sai takalmin ya sake tsinkewa. Ashe abin da mutumin nan ya gan shi yana sawa takalmin zare ne mara ƙwari, ba lilo ba ne kamar yadda masu gyaran takalmi suka saba amfani da shi. Ƙarshe dai aka tilasta shi dole ya saka zare mai kyau mai ƙwari ya sake ɗinke takalmin nan. Don haka ‘yan uwa a yi hattara, maha'inta sun yi yawa. Don Allah a cigaba da yi min addu'a, Allah ya bani lafiya.